Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 27. Yau mun zo da sabon darasi ne kamar yadda muka yi muku alƙawari. Wannan darasin shine darasin wasalin shadda. Shadda. Wasalin shadda idan ka gan shi ya zo akan harafi, abin da yake nunawa shine lallai wannan harafin irinsa guda biyu ne aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Na farkon mai sukun, na biyun kuma mai wasali, kamar dai haka. Misali, ko dai ya zama na farkon mai wasalin fataha, na biyun mai wasalin fataha ne, sai ya zama fataha ne akan shaddar, ko kuma ya zama na biyun mai wasalin kasra ne, sai ya zama kasra a ƙasan shaddar, ko kuma ya zama mai domma ne, domma a saman shaddar. Misali kamar haka, ga fataha, alifun fataha a haɗa da nunin mai sukun, a haɗa da nunin mai wasalin fataha, shine zai ba da wannan kalmar anna. Anna. Kaga an shigar da harafin a wasalin nunin mai sukun cikin wasalin nunin mai ainihin wato fatha, sai ba mu kalmar anna. Anna. Dan haka shadda tana nuna cewa lalle harafi guda biyu ne, na farko mai sukun, na biyu kuma mai wasali, ko fataha ko kisra ko kuma dhamma. Ga misalai kamar haka. Jannatun, jannatun. Kaga idan ka duba kaga jan nunun na farko menene a saman shi? Sukun. Nunun na biyu me a saman shi? Fatha. To idan muka haɗa shi ne sai bamu jannatun. Jannatun. Ka gani gashi nan yanzu wannan nunun ɗin guda biyu mun mai ta nunun ɗaya da alamar shadda da wasalin fataha a sama. Ga misali na gaba. Sal lamun. Sal lamun. Kaga nan gashi nan shi ma. Kaga sinun fataha, sannan sai lamun sukun, mu haɗa da lamun fataha, sannan mimun dhamma. Kaga lamun ne guda biyu, na farko mai sukun, na biyu mai wasalin fataha. Dan muka haɗa shi ne sai bamu sallamun. Sallamun. Kaga mun mai da shi lamun ɗaya maimakon biyu, amma da alamar shadda da kuma fataha, wasalin fataha a saman shi. Ga misali na gaba. Mu'allimun. Mu'allimun. Kun ga nan ma ga mimun dhamma, ainun fataha, sannan lamun sukun. Sai muka haɗa ta da wani lamun kasra, sannan sai mimun dhammatin. Kaga lamun guda biyu, na farko mai sukun, na biyu mai kasra. Shine da muka haɗa sai bamu mu'allimun. Mu'allimun. Kun ga a nan mun mai da lamun ɗin guda biyu ta koma guda ɗaya da alamar shadda da kuma wasalin kasra a ƙasan shadda. Ga misali na gaba. Sikinun. Sikinun. Kaga nan ban ka duba za ga sinun kasra, sannan sai kafin sukun, sai muka haɗa da mai kafin kisra, sannan sai ya'ul maddi, sai kuma nunun dhammatayn. To kaga nan muna da sukun guda biyu, na farko mai sukun, kasra guda, kafin guda biyu, na farko mai sukun, kafin na biyu mai kasra. Shine muka haɗa sai bamu sikinun. Sikinun. Kun ga kafin biyu ta koma ɗaya da alamar shadda da kuma wasalin kasra a ƙasan shi. Ga misali na gaba. Mittum. Mittum. Kaga mimun kasra, sannan sai ta'un sukun, sai muka haɗa da mai ta'un dhamma, sannan sai mimun sukun. Kaga a cikin kalmar nan ta'un guda biyu ne a tsakiya. To za mu shigar da mai sukun ɗin cikin mai wasalin, shine in muka haɗa sai bamu mittum. Mittum.
Kun ga ta'un guda biyu ta koma guda ɗaya da alamar shadda da kuma dhamma a samanta, kamar yadda kuke gani haka. Ga misali na gaba. Taqalluba, taqalluba, taqalluba. Kaga ga ta'un fataha, sannan qafun fataha, sannan lamun sukun a haɗa ta da wata lamun dhamma, sannan sai ba'un fataha. Kun ga a nan muna da lamun nawa? Guda biyu. Na farko mai sukun, na biyu mai dhamma. Idan muka haɗa shi ne sai mu, idan muka haɗa sai ba mu taqalluba, taqalluba. Lamun guda biyu ta koma lamun ɗaya da alamar shadda da kuma dhamma a samanta. Shine mun shigar da mai sukun ɗin cikin mai wasalin dhamma kenan. To don haka idan muka nutsu da kyau muka lura da bayanin da na yi, za mu fahimci cewa ashe lallai idan shadda ta zo tana nuna alamun cewa harafin da shadda take kansa guda biyu ne. Na farko mai wasalin sukun, na biyu imma da mai wasalin fataha ko wasalin kasra ko wasalin dhamma. Don haka sai a mai da shi harafi ɗaya a sa masa shadda a samansa. To wannan haka yake. Don haka a cigaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa da suka shafi huruf, rubutawa da kuma karantawa. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.